Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da wannan lokaci. Abu Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorials na kan abubuwan da suka danganci cryptocurrency a wannan YouTube channel tamu, wato Abdul Sa'ad. A kwanakin nan akwai wasu abubuwa da suke faruwa a wato duniyar crypto, waɗanda abubuwa ne waɗanda za mu iya cewa sai dai mu ta addu'a Allah ya tsare mu. Amma kuma akwai wasu matakai da in muka ɗauka, insha Allah za mu samu nasara akan abu, wanda ga dukkan wanda ya apply waɗannan strategies, insha Allah zai samu sauƙi dangane da matsalar scammers. Tunda ya zama da cewa, kar ku manta, cryptocurrency entirely is not regulated, wato is not regulated by any country. Babu country inda ta regulating cryptocurrency, babu wata country da ta regulating shi. Wannan shine janyo dalilin da kowa idan ya shigo harkar, musamman ɓata gari waɗanda suke sorry, waɗanda suke da scammers, they are professionals, they can make coins, za su iya haɗa website, za su iya komai da komai, za su yi ta wallahi tallahi their project is good, you can come and invest or you can come and trade whatsoever. Duk za su faɗa ma irin waɗannan abubuwan wanda kai za ga cewa yes, ka yi na'am da su, mun samu da saurin yadda kuma ga kuɗi kuna hange. So idan mutum ya ga waɗannan kuɗaɗen da saurin kuma yadda, sai ya je ya sanya kuɗaɗen shi a irin wannan wajajen. Daga ƙarshe kuma abin da ya zo biyo baya shine ana wallahi tallahi sun cuce mu, sun gudu da kuɗaɗen mu. Jiya cikin ikon Allah group ɗina sai na ci karo da wani an turo wanda a website ɗin su karan kan sai da suka rubuta cewa they have scammed you and you have nothing to do about it, baka da abin da zaka iya yi akan shi. Wannan dalilin ya samu asali ne bisa irin strategy na ɗauka, wanda inda yana ce mutane da dama sun gane shi kuma sun yi applying ɗin shi, ba za ma su kan project ɗin ma balle su sanya hannun jarinsa a ciki. Kowa dai da kowa ya san me BSC. BSC, sorry, BSC mun san cewa is a Binance Smart Chain network provider, wanda Binance su da kansu kai providing wato wannan BSC din. Ita wannan BSC din akan ta ake yawancin damfarar mutane. A nan ba wai za mu yi condemning Binance ba ne. Binance with aims ɗin su ne sun yi providing shi domin samun sauƙi wasu transaction da suke da matuƙar wahala akan Etherscan, wato Tronscan, sorry, Ethereum network ko Tron network ko dai duk makamancin haka. Su ma sun ga cewa ya kamata su fitar da nasu wanda za su yi providing for free, wanda kowa zai iya zuwa ya je abin nan. Abin da ya sa mutane suke amfani da wato BSC na yawanci saboda sun ga sauƙi da kuma sun ga kamfani irin Binance ya fi listing coin ɗin da suka taho akan wannan wato BSC ɗin nan. Kasancewar coin ɗin yana under su, kuma za su rinka samun charges da samun kuɗi ta ɓangaren wato wannan coins. Hakan ya faru su ƙwarai da gaske, inda a ƙarshe sai na gane cewa lalle wannan problem ɗin ba daga Binance ba ne ba, problem ne na wasu waɗanda suke they are professionals, za su zo su create wani abu, su zo su hacking ɗin mutane, su kwashe dukkanin kuɗaɗen su gudu a ƙarshe. So abubuwan da na applying wanda nake so ku da kanku applying shi ne. Da farko, if you want to invest in any project, let's say you have $100, $100, ce kana da $100 ko sai mar kana da $100. To in ya zama da cewa you have $100 and you want to invest money into shitcoins, akwai abubuwan da muke cewa shitcoin. Shitcoin su ne, bari na faɗa muku, akwai abin da mutane har yanzu ba sa iya ganewa dangane da shitcoin. Yawancin shitcoin shine wanda mai wannan coin din ba a san shi ba, Ya zo ya yi creating din shi, ya ƙyale shi zaune gari banza, ya yi promoting ko ya yi wani abu ko dai makamancin haka, ko kuma dump, waɗanda suke dumping din shi da dump and pull and dump ko ake kiran shi ko menene, akwai abubuwan da suke kiran shi. To coin ɗin an zo an ƙirƙire shi wanda ba a san wanda ya ƙirƙire shi ba, da komai da komai, ya sako shi ko ya sa shi a kasuwa, sai ya zama na cewa kai ka je ka sanya hannun jarinka with the aim or with the purpose of kana buƙata ya tafi ya rising zuwa sama, wato ka cire kuɗinka idan ya je wannan wajen nan, wato sama. So wannan abin shi ake kira shitcoins. Sannan akwai abin da muke kira da regulated, ko kuma mu ce trusted, sorry, not regulated, trusted coins. Su ne waɗanda in muka duba za mu ga su ne waɗanda a ce kamar popular people. Mun san mai waye mai Hotbit, mun san waye mai Binance, mun san waye mai Coinbase, mun san waye mai Gate.io, mun san waye mai Kraken, mun san waye mai wato irin su exchanger ɗin nan, me zan kira muku shi, Huobi da sauransu. Duk mun san waɗannan mutanen. In ya zama da cewa they advertise one coins, da ce a ce sun yi advertising wani coin guda ɗaya, to bayan sun yi advertising ɗin shi, abinda za ka yi shine you are going to buy that coin with all your money. In suka yi advertising wani coin guda ɗaya, ka tabbata cewa akwai abin da muke kira da liquidity. Wannan coin ɗin sun ba su liquidity. Kun ga nan wajen shi ake kira da liquidity, wannan wajen liquidity. Idan ya zama da cewa sun sa liquidity a wannan exchanger ɗin, to zai zama da cewa wannan coin ɗin idan ya shiga wato wata exchanger kamar a ce Hotbit ko Binance, to mai coin ɗin ba shi da hurumin mene, ba shi da hurumin ya zo ya zara wannan liquidity ɗin nan, ya zo ya removing ɗin shi. He cannot do that. Shi ma idan yana so a wajen, sai dai ya je ya siya, ba zai iya remove liquidity. But place like PancakeSwap, kowa ya kawo coin a wajen, ku tabbata cewa zai iya zara komai da yake wajen. Wanda ni an cuce ni, an cuci mutane, an cuce mutane da dama akan ɗan waɗannan abubuwan. To in ya zama da cewa coin ya Binance, ya za a yi coin idan ga yana sauka, kuɗin price shi na faruwa? Yawanci hakan na faruwa ne saboda idan coin ya pumping ya zuwa sama, mutane suka fara zara kuɗaɗen su. Ba wai kuna ƙara da Binance bane, a'a, liquidity da ke kan wannan coin ɗin ita kuke zarewa, wanda Binance suna faɗan adadin kuɗin da ya kamata ya shiga zuwa coin ɗin, saboda sun san mutane suna dumping. Akwai wanda zai shiga da coin ɗin, idan ya shiga kasuwa, he is going to dump that coin, ya zo ya ƙasa. To a nan zai yi removing wannan liquidity ɗin, wato wannan zai removing, zai ɗebi wani abun daga cikin shi, shi wannan zai ɗebi wannan abun daga cikin shi. Idan ya ɗiba, zai yi ƙasa shi wannan coin ɗin. To idan ya ƙasa, shine ake faɗuwa, za ku coin price ɗin shi yana raguwa. To idan mai coin, yawancin waɗanda suka yi creating a PancakeSwap suka ga you are removing your money, su ma they will attempt to remove their money. Su sun sa muku liquidity with the aim of price ya sama, su ma samu alheri tare da ku, su fita daga kasuwa. Sai su ga kuma ai kun fi su san banza, kun zo kun fara zara kuɗin ku. To su ma they eventually come and remove their money, za su zo su cire su ma kuɗin su, sai ga coin ɗin ya zo ya yi dumping, ya zo ya faɗi gaba ɗaya. In coin ya fita akan 0.01 ne, sai ga yana dawowa 0.001 ɗin, saboda kowa ya zara kuɗin shi. Kun taɓa musu liquidity, kun gudu da liquidity ɗin su, an ci kasuwa kuɗi. Wasu kuma abin da suke shi ne za su yi freeze ɗin wato wannan coin ɗin da ke cikin PancakeSwap. Idan kusa kuɗin ku, su hana ku ɗiban kuɗin, kuma su hana ku swapping, su hana kuma ya zama da cewa kun sa musu kuɗin su, kuma da ƙarshe su zara liquidity ɗin su kuɗi, sun zama scammers. Tunda ba wanda in wani ya zara kuɗin ma to so to, but now they have turned to scammers. Ina fata an fahimta. To irin wannan abubuwan su suke faruwa a duniyar crypto, waɗanda maganin su ba abu ne mai sauƙi, abu ne wanda mutum zai tsaya ya lura da kyau, ya fahimce shi, ya gane kuma ya za a iya ƙauracewa abin. Matakin da na ɗauka shi ne, na farko, ba na investing akan coin a halin yanzu sai ya zama da cewa exchanger sun magana akan wannan coin ɗin.
Strategy na ɗaukar ka ga Mr. A ya samu kuɗi wajen Mr. B, kai kuma Mr. C ka zo ka zuba kuɗaɗen ka a wajen. You have to do your own research. You have to do your own research kamin ka zuba kuɗi akan coins. Shi yasa za ku ga a group nawa a halin yanzu na tsaya kacakau, na yi shiru, sai coin ɗin da ya isa nake kawo shi. Some weeks ago na yi buying wani coin da ake kira wato Yoshi. Na yi buying ɗin shi a at least around wato $60. Dalilin da yasa na siya wannan coin ɗin, na ga Hotbit, wana wato Hotbit sun yi advertising ɗin shi, wato Hotbit su ne suka yi advertising ɗinsu da kansu. Dalilin da yasa kenan na je, wato na je na sai wannan coin ɗin nan, saboda Hotbit sun yi advert ɗin coin ɗin, sun ce coin ɗin zai shiga exchange ɗinsu. Duk wani coin da Hotbit suka yi announcement ɗin shi cewa zai shiga exchange, definitely ya yi providing wato abin da muke kira liquidity. Da ya yi providing wannan, to kuma coin ɗin zai zama na cewa more people, more professional, they will be more interested about that coin. Mutane za su zuba kuɗi. To da na sa mai $60, wallahi bai kai kwana yana ga huɗu ba ko uku, sai da na ga US$330 running in profit, about $270 made, $270 ko 100,000 da wani abu an samu riba shi in ka fitar da wato $60 nan, bai kai one week ba. To in ya zama da cewa akwai irin waɗannan abubuwan, to don girman Allah, ni da kai, ta za mu rinka faɗuwa a crypto idan muka san da waɗannan wato abubuwan? Idan ma za ka zama da cewa yau you are dumping your coins, ka rinka bin irin waɗannan professional ɗin kana investing tare da su. Akwai platform da dama waɗanda suke announcement na wato providing coins, waɗanda na yi magana exchanges a videos na baya ga waɗanda suke bibiye da ni. Sannan kuma abu na biyu da nake ƙoƙarin yi shine, na faɗi muku da ɗaya, sai exchanges sun yi magana. Na biyu shine, idan a ce yau wani coin zai fita, sai ya zama da cewa the owner of the coin ya zo ya fito ya nuna physical fuska ɗin shi, an san shi, ya zo ya yi tweet, ya zo ya yi Telegram, ya zo ya yi Facebook, kuma bai Facebook ba, ya zo yana kan irin su, ko ya yi Twitter, ya yi Telegram, website ɗinsa yana sa face ɗin shi, yana nuna komai na shi. Sannan ko kuma ya ce wasu, ko kuma akwai wasu investors da suke tare da shi wanda na ji ne confirming, yes, waɗannan investor ɗin suna tare da shi, sun sai shi, sun san da shi, sun san tafiyar da ake yi tare da shi. To in ya zama da cewa waɗannan mutanen akwai su, to it's easy for me da in je in yi investing tare da wannan wato coin ɗin. Yau idan ina da $100 kuma wannan coin ɗin na gan shi, to zan iya sa $20 a cikin shi wannan coin ɗin domin in yi investing, saboda na gan shi physically. Idan ya yi scamming ɗin mutane, shi ma za a kama shi saboda an ga fuskar shi. Kuma baka san shi ba, wani alliance ko a area sun ɗinsu ko kuma a estate inda yake wani ya yi investing a wajen, so dole za a nemo kowa ya shi, a zo a kama shi, a tafi da shi. To in ya zama da cewa akwai irin waɗannan abubuwan, za mu ƙaurace matsalar crypto. Sannan ya zama da cewa akwai kuma shitcoins. Bari na faɗi da shitcoin ya zama abun da mutane da dama za su ke yi, ko kuma mu ce sai sun yi. Abin da ake yi shine, da ya zama da cewa kaga shitcoins kana so ka, idan kana da $100, idan kaga shitcoin ka ware $10. Shitcoin suna nan da yawa. Idan ka samu guda 10, kai analysis akan guda biyu kawai, ka zuba musu kuɗi. Idan ka zuba musu kuɗi, ka zuba musu $5 $5, Allah ya taimake ka, $5 can turn to a $200, $300, $50, $100. Suna koma irin waɗannan abubuwan. Idan har guda biyun sun tafi click, insha Allah you made around $400. Sai ka ƙara riƙe su, wani ma ya fita, haka za ka rinka yi. If you apply this, insha Allah za ka samu matsala dangane da scammers da sauran waɗanda suke kan duniyar intanet. Wannan na yi shi briefly domin ƙara mana sani dangane da waɗannan abubuwan.
So da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel, sannan ku danna alamar wato ƙararrawa saboda samun notification dukkan waɗansu tutorials na da na saki dangane da crypto. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.